Talauci bai da wani falala. Kawai kaddara ce in Allah ɗora maka hakura. Amma kullum fata yake samu admission ya je jami'ar Bayero, amma baya Qur'ani. Wani ma hadda ya je MB, sannan ya je wanda zai yi alaka da Alqur'ani face sai yayi albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. In dai kana karatun Qur'ani, kana tadabburin sa, kana wa'azuwa da shi, zaka yi albarka. Ai mu yan badala ne. Ka san ba dan kuri irin dan badala. Wani abu zai ce ai mu yan badala ne, amma sai shiga irin wannan ƙauyancin kuma.
Dukkan addinai da ake da su a duniya, babu wani addini da ya kai addinin Musulunci tsari da kyau da kula da haƙƙin ɗan adam. Saboda tsarin addinin Musulunci, addinin Musulunci ya kiyaye hatta haƙƙin maƙwabtaka a cikin masallaci, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ci albasa ya shiga masallaci, ya kuma wanda ya sha sigari ya shiga masallaci, ya kuma wanda ya yi ƙazanta yana ɗoyi zai shiga cikin masallaci. Addinin Musulunci ya koya mutum hatta in ya shiga ban ɗaki ya fito ya tsaftace hannunsa da sauran tsaftoci da addinin Musulunci ya koyar. Malam ya bayanin su a cikin wannan karatun. Sai dai wasu daga cikin mutane za ka gansu kamar wayayyu, amma kuma daƙiƙai ne ke da humai ne, ta yadda waninsu za ka gan shi ma abin ne aka haife shi ya girma abin ta iya ma ya yi ilimin boko mai zurfi, amma kuma daƙiƙi ne, bai san yadda zai mu'amalanci ƙazanta ta fuskar tsafta ba, saboda nisansa da littafin Allah da nisansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ladabba na addinin Musulunci. Duka waɗannan bayanai ne da ma wasunsu da za ku saurare su daga bakin Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki a wani yanki na bidiyo da muka yanko muku daga cikin karatun da yake gudanarwa na littafin Umdatul Ahkam.
An ce tsafta ba ana nufin sai ka sai kaya masu tsada ba. Yadin 3,000 uku man akwai shi. In ka ɗinga kayanka ka tsaftace shi, jikinka ka tsaftace shi, ba a jin wari mara kyau, kai kaya abin da ya kamata. To amma wani gani ke irin ƙazanta ko talauci falala gare shi. Talauci bai da wani falala. Kawai kaddara ce in Allah ɗora maka hakura. Ya la baka ba? Ga addu'a na annabi ne, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Ina neman tsarinka daga kafirci da talauci. Dan uwan. Abu na huɗu, at-tathabbutu min al-ashya qabla al-hukmi 'alayha. A fara tabbatar da abu kafin a yi masa hukunci. Saboda manzala sai dai sa a kawo ya gani. Abu na biyar, karahatun nabi sallallahu alaihi wasallam li shay'in la yalzamu an yakuna haraman aw makruhan fi haqqi sa'ir afrad al-um. Dan manzala sallallahu alaihi ya zama baya son abu, baya nuna kuma a haƙƙin al'umma wannan abun haramun ne ko makaruhi ne. Da Allah mun gane? Abu na shida, yulhaqu bis-thawmi wal basli wal kurath kull dhi rihin kariha. Duk wani abu mai wari mara kyau to ya ɗauki wannan hukunci. Duk wani abu da kasan yana da wari mara kyau to ya ɗauki wannan hukuncin, ba za ka ci shi ka zo masallaci ba. Abu na bakwai, ihtiramul mala'ikati fa innaha tata'adda mimma yata'adda minhu banu adam. Girmama mala'iku, domin mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Walidhalika yanbaghi lil muslim an yakuna tayyibar ra'iha. Da haka ya zama wajibi ga mumini ya zama yana yin kanshi, wa bi khasatan fi amakin al ibada, musamman a wajen ibada. Amma wani sa'in sai ka je ka sa farashar da ka mai kyau sabuwa dal, ka ɗauko darduma, kawai ga wani ya fito daga wajen kanikanci, shi ma sai ya zo ya zauna a cikin darduma ka. Kai fa wanka kai kwalliya dan ka girmama ranar, kai zo kai sallar, kawai sai zo da tinsa. Wai imani shine ka bar shi ya shafa ma wannan abu. A tunda ba da duma sa bace, je fita masallaci, ko kuma ka shimfiɗa taka iya kai. Ko kuma mutum kaga zai je masallaci, ya san alatti zai je, ya ki zuwa da dumarsa, sai ka je da taka ce akan ta zai sallah. In baka yi ba a ce baka da imani. Saboda ka san shi imani dan Najeriya shi yake nuna imani. Yanzu a hanya kana tafiya da motarka, sai dan adaidaita zo buga ma, yana buga ma, in ka zo ka ce sai ya gyara ma, sai mutane zagaye, malam dan Allah ka haƙuri. In kake da kai malam baka da imani ne. An gane? Ran da kuma kai ka buga masa, to nan ko bayanin ne zai canja.
Kana ba shi haƙuri, a akan malam Allah ya rufa ma asiri, kawai ka gyara mai. Allah shi da mu. Wa inda huduri majami'il muslimina, haka in zaka je wajen taron mutane ya zama akwai tsafta a tare da kai. Wa halaqatil ilmi wat ta'allum, haka in zaka je gurin da ake karanta da ilimi da gurin koyi ilimi, ka je a cikin shiga mai kyau kana kanshi. Muna gane ha? Abu na takwas, al-islamu harisun ala ta'alufi atba'i. Musulunci yana son al'umma su ringa haɗuwa, kawai ne ringa saba wani ana samun damuwa. Abu na tara, al-masalihu al'amma aula bil mura'a min al-masalih al-khassa. Gamammiyar maslaha ita ake kula da ita, ba ta wani ɗan adam shi kaɗai ba. Mai gamammiya shine ka zo kana wa kanshi, kowa yana jin daɗin kanshi. Amma an ƙyale kai sallah kana wari kuma, to ha kai kaɗai wannan abun zai amfana. To da haka sai manzo Allah ya gabatar da wannan, ya ce duk wanda yake wannan warin kai ya zo masallacin mu, kar ya zo cikin mu. So ake kanshi sa duk wani guri da ka san cewa zai sa wari, addinin musulunci sai da kula da a tsaftace shi. Addinin musulunci ya sa ka ringa aske gashin hammata da gashin gaba saboda matattara ce ta wari. Addinin musulunci ya sa a ringa sa turare ana yin kanshi, ana ɗan rabo ka a ji kanshi, ba wai a ji wari ba. Shi kansa turaren kuma in za ka sa, ka sa mai hankali. Ka san wani irin rambo ɗin tunani sai ka ji kanka yana juyawa. Zuwa ya samu wani turare a rungumi zaki. Muna gane ha? Abu na goma, al'aslu at-ta'assi bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hatta tathbuta khususiyatu. Asali duk abin da annabi ya to aje ai koyi da shi, sai dai in ya tabbata cewa wannan khususiyarsa ne. Manzo Allah ya aure mata tara a lokaci ɗaya, wannan khususiyarsa ne. Kai ta aka mafankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Muna gane ha? Manzo Allah sallama yana gani ta baya, musamman a wajen sallah, ta baya yake gano mutane, bayan ya juya ya ga mutane ba su daidaita sahu ba. Wannan annabi kaɗai ya shafa, banda kai. Annabi ya tabbata ingantaccen hadisi cewa ba abin da ke fita daga bakinsa sai gaskiya. Da haka da abin da aka rubuta da ya fita daga bakinsa gaskiya ne. To ba mai wannan kususiya ce. Abu na 11, husnu ta'alimin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tarbiyatihi rabbaniyya, wato kyakkyawan koyarwar manzo Allah sallama da tarbiyyar da yake mutane, haithu yaqrinu al-hukma bi bayani sababi, ta yadda yake hada hukunci da bayanin dalilin hukunci. Liyatma'inna al-mukhatibu bi ma'rifati al-hikma, dan wanda ake magana menene, liyatma'inna al-mukhatab bi ma'rifati al-hikma, dan wanda ake magana ya fahimci me ake gaya masa. Misali manzo Allah sallallahu alaihi a wannan hadisi sai ce ya ce ku kar ku don da ci albasa ko tafarnuwa kar ya zo masallacin mu. Da aka mai wannan khudrawat da ya gani ya ji baya ci saboda akwai wari a ciki, sai ce ku za ku iya ci. Balamma ra'ahu kariha aklaha, da ya ga abun sai ya kyamaci cinsa. Kala sai ya ce kule ce kaci, fa inni unaji man la tunaji, shine illa, saboda ni ina ganawa da wanda baka ganawa. Da Allah mun gane? Saboda ni ina ganawa da wanda baka ganawa. Sallallahu alaihi wasallama. A wannan babu mu gane duk wani abu da zai sa wari to yana ciki. Shi sa za ga a musulunci kamar yadda na faɗa, duk wani guri da zai iya yin wari a cikinka ake so ka kula da shi. Hammatarka, gabanka, bakinka. Shi sa musulunci yake magana akan ashwaki. Ashwaki. A ringa aswaki. Bayan kayi brush ka ringa haɗawa da aswaki, saboda bakin ka ya zama yana da tsafta. Kar ka zo kana magana a cikin mutane kana buɗe baki ga aji kamar an buɗe masayi ko kwata. Ba daidai ba ne. Idan ma amosani ne yake sawa, akwai hoda da ake sira ta amosani, ka ringa siyanta kana amfani da ita wajen goge bakinka. Lokaci bayan lokaci ka ringa zuwa kana ba da 5,000, 7,000, 10,000 ana wanke haƙoran. Haka ake rayuwa.
Amma wani sai ga hatta iyalinsa ma tana complain, ai baya brush. To addinin musulunci addini ne na tsafta, addini na tsafta. Ba daidai ba ne kana musulmi kawai a ringa ji haka tare da kai. Allah shi da mu. Al-hadith al-20 ba'da al-mi'a an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man akala al-basala aw ath-thawma aw al-kurrafa fala yaqrabanna musallana fa inna al-mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-insan. Wa fi riwayatin banu Adam. Wannan hadisin Muslim ne ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. Riwaya ta biyu ita Muslim ne ya fitar da ita a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala. To ga tunatarwa. هذا الحديث من أفراد مسلم وليس هو على شرط المصنف رحمه الله. Wannan hadisin da muka karanta yanzu Muslim ne ya fitar da shi, da haka bai cika sharadin Abu Muhammad Abdul Gani Ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, dan ya ce hadisan da zai sa a cikin littafinsa shine hadisan da suke da alaka da Bukhari da Muslim. To wannan lafazin baya cikin Bukhari, lafazi ne da yake cikin Muslim kawai. Kaga bai cika ka'idarsa ba. A wata riwaya a wajen Muslim shine fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu Adam, shine wa fi riwayatin ko. To akwai lafazin ma da yake cewa fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-ins, wanda ga al-ins da al-insan duk abu ne guda ɗaya. To wannan hadisin abin da yake cewa man akala al-basala aw ath-thawma aw al-kurrafa, duk wanda ya ci wato albasa ko tafarnuwa ko al-kurrafa, ita ma wani tsiri ne da yake da wari. Da Allah mun gane? Sai ce to fala ya qarbanna musallana, kai ya kusanci gurin da muke sallah, saboda ya ci abin da yake sa wari. Fa innal mala'ikata tata'adha, domin mala'iku suna cutuwa mimma yata'adha minhu al-insan, daga abin da dan adam yake cutuwa. Da haka idan yanzu mutum ya ci tafarnuwa ya zo gurin ka, in ka ji warin ba za ka ji daɗi ba. Haka albasa, haka al-kurraf, duk wanda ya zo da wannan warin, kai ko ba su ba, in aka zo da wani warin, mutum ya ci wani abu mai wari ya zo kusa da kai, ba za ka ji daɗi ba. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kar wanda ya zo masallacin mu inda ya ci ɗaya daga ciki. Saboda me? Saboda mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa. To ba a so a cutar da su. Wannan hadisin abu na farko a cikinsa shine dalilun ala anna kulla shay'in lahu ra'ihatun kariha tu'dhi fa hukmuha hukmu ath-thawmi wal basli wa ghayriha. Duk wani abu da in ɗan adam ya ci zai yi wari, duk wani abu da zai wari ka zo cikin mutane kana cutar da su, to hukuncinsa hukuncin albasa da tafarnuwa. Kaga inda yana tare da kai to kar ka zo masallacin mu, kuma kar ka zo cikin mu. Abu na biyu, annal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu al-bashar, cewa mala'iku suna cutuwa da irin abin da yake cutar da ɗan adam. Da haka ɗan adam yana son ƙanshi, mala'ika ma zai zo ƙanshi. Wari yana cutar da ɗan adam, to dole wari zai cutar da mala'ika. An gane? Shi yasa za ga mata da mijin an yi aure kullum an daga cikin abin da ake gaya musu shine su yi tsafta. Su yi tsafta. Za ga wani yana da tsafta yadda ya kamata, yana da ƙyanƙyami wani. Da haka ka zama mai tsafta, ka zama baka cutar da mutane. Yanzu ka kalli masallatanmu, duk wani masallaci sai ga ana kulle ban ɗaki, ga ruwa a ban ɗakin, ga gurin tsugunawa. Mutum ya yi shi ya yi, kai ka ƙi ka wanke dattin da kai wani kake jira wanke ma. In banda tsabagen gidanci, ka shiga ban ɗaki, ka yi tsuguno a ban ɗakin, kuma sai ka bar shi kaca-kaca. Kai da kai baka iya gyara wa kanka ba, amma kana jiran wani kuma ya zo ya gyara. Kaga wannan ai ka'idar addini ma ka rushe ta.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. A ka'ida idan ka shiga sai kai amfani da ruwa ka tsaftace shi ta yadda in wani ya zo shi ma zai iya amfani da shi. Amma ba haka muke yi ba. Nan da za ka yi banɗaki a nan gurin, wata sai an kulle shi an daina buɗewa. Sai ga mutum ɗan cikin gari fa, ba ɗan ƙauye ba. Wani ma da kana magana, ai mu ƴan badala ne. Ka san ba ɗan kuri irin ɗan badala. Wani abu zai ce ai mu ƴan badala ne, amma sai shiga irin wannan ƙauyancin kuma. Muna gane ha? Sai mutum ya shiga, ko kuma mutum ga yanzu ka kalli wani abu, sai mutum ya zo unguwarsu, nan side ɗin an yi parking, shi ma titin ba girma, nan ma sai ya parking. Kaga zai wahala a ringa wucewa. Kana magana mu ɗan badala ne, unguwar mu ce. To kana cikin badala, unguwar ku ce, amma baka san abubuwan yan binni ba. Ai binni kawai aga kana yin abin yan binni wayayyu. Duk mutumin da ya shiga ban ɗaki ya gama tsugunansa, kamata ya tari ruwa ya wanke, tsaftace ta inda wani ya zo zai ji daɗin tsugunawa. Amma ba za a yi ba. Ta inda za ka gane waye ba gini fa yanzu ka zo ka fara, in dai kai course iya nan, to ka jira ga yadda za a ɓata mashi. Dama kar ka ciko da wuri, saboda kaga ba iya kwashe shi za ka yi ban ciko ciko. Yara ne sun ringa shiga suna ma kazanta a ciki. Don ka zo ciko. Abu na uku, mura'akatu wa anna lahum ihsasan, ma'ana anhum shay'un illa bil wahyi, la yu'raf anhum shay'un illa bil wahyi. Ma'ana mala'iku dan abu ne na gaibi, tunda ba a ganin su. Da haka ba za ka san komai game da su ba sai ta hanyar wahayi, sai abin da wahayi ya gaya ma, Qur'ani ya gaya ma, hadisi ya gaya ma, daga nan za ka yi. Inda kulli masjid. Ko jallabiya ce ta zama wankakkiya, sai ka dan sa mata turare, sai ka je masallaci. Kuna sallah da mutane suna jin kanshi, suna jin daɗi. Amma mu ba ruwanmu. Allah ta'ala shirya da mu. Babu tashahhud, babu tahiyya. An sa wa tahiyya tashahhud saboda a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Muna gane ha? In ka ce at-tahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abdu. Wa fi lafdhin idha qa'ada ahadukum fi salati falyaqul at-tahiyyatu lillah wa dhakarahu wa fihi fa innakum idha fa'altum dhalik faqad sallamtum ala kulli 'abdin salihin fi as-sama'i wal ard wa fihi falytakhayyar min al-mas'alati ma sha'a. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب الآذان وكتاب العمل في الصلاة وكتاب الاستئذان وكتاب الدعوة وكتاب التوحيد. ورواه مسلم أيضا في كتاب الصلاة باب التشكر في الصلاة. To ya zo ne da zaman sallah da kuma yin tahiya. Zai mana bayani akan tahiya. An karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhuda. Manzon Allah ya koya mun tashahhudi, shine tahiya. Kaffai baina kaffaihi, tafuka na guda biyu suna gaban tafukansa na hannu na mana ga hannuna ga nasa, sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Ga hannuna ga nasa. Yace baina kaffin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam amsakahu bihima. Manzo Allah ya riƙe hannayena, shine kaffayya baina kaffaihi. Manzo Allah ya riƙe na hannuna cikin nasa, hannuna a tare da nasa. Kama yu'allimuni surata min alqur'ani, kamar yadda yake sanar da ni sura ta alqur'ani, haka yake sanar da ni tahiyya. To kaga shi kuma qur'ani talakki ne, wa innaka latulqal qur'an, kaga talakki ne shi qur'ani, talakki ne. To kaga ita ma tahiyya haka yi musu talakkinta, ya karanta su karanta suka iya. Abin da ya koya musu shine at-tahiyyatu lillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, dukkanin gaisuwa ta tabbata ga Allah, wassalawat, dukkanin salati ya tabbata ga Allah, wat tayyibat, dukkan tsarkakan abubuwa da sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatuhu wa barakatu, da rahmarsa da albarkarsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata a gare mu da mu da bayin Allah na gari.
Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba in bauta bisa cancanta sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. To wannan ita ce tahiyya. Daga nan sai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ne sai kai salatin Annabi. Akwai gaba da nake so mu duba a nan gurin, wurin da aka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Abdullahi dan Mas'ud da kansa karanta littafin Sifatu Salatin Nabi ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yana raye shine muke cewa assalamu alayka ayyuhan nabi. Muna gane ha? Amma bayan Annabi yayi wafati ya zama ga'if ko, sai mu ce assalamu ala nabi. In yana nan gashi assalamu alayka ayyuhan nabi, bayan yayi wafati kuma assalamu ala nabi, shi ake faɗa, na bata mun gane. Wa fi lafdin, a wani lafazi ya ce idza qa'ada ahadukum fi sala, idan ɗayan ku ya zauna a sallah, falyaqul, ya ce at-tahiyyatu lillah zuwa ƙarshe. A dai wannan ruwa ya ce fa innakum idza fa'altum dhalik, idan kun aikata haka, wannan abin da muka faɗa a cikin tahiyya, faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fi sama'i wal ard, to kun yi sallama ga dukkan wani bawa na gari a sama yake ko a ƙasa, kun mai sallama. A dai hadisin ya ce falyatakhayyar min al mas'alati ma sha, sai mutum ya zaba a cikin addu'a wacce yake so kuma sai ya addu'a. Guri ne na addu'a, guri ne da Allah yake karɓa addu'a. Lala mun gane? Abin da na fahimta a cikin wannan hadisin, shar'iyyatu ta'allumi sunnati wal ahkam wa dabtiha wa hifdhiha kama yushra'u ta'limul qur'ani wa hifdhuhu wa dabtuhu. Shari'a ta nuna ka koyi sunna da hukunce-hukunce, ka kiyaye su, ka haddace su, kamar yadda shari'ar ta shar'anta ma koyon karatun Qur'ani da haddace shi da kiyaye shi. A je a koyi Qur'ani. Matashi ba abin da aka san matashi da shi sai Qur'ani. Muna gane? In dai matashi ne na sosai to da Qur'ani aka san shi. Amma yanzu Qur'anin nan yadda yake da daɗin na a ce kai baka da alaka da shi, kana matashi shekara 20, 15, 18, 25 baka da alaka da Qur'ani. Shi Qur'ani abin da yasa ake cewa mutane su yi alaka da Alqur'ani, albarka da take ciki. Ba wanda zai yi alaka da Alqur'ani face sai yayi albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. In dai kana karatun Qur'ani, kana tadabburin sa, kana wa'azuwa da shi, zaka yi albarka. Zai wahala kai karatun Qur'ani ka riƙe Alqur'ani kuma kai asara. Zai wahala. Ma sai ga matasan mu su ba ruwansu Qur'ani ba su damu da shi ba, amma kullum fata yake samu admission ya je jami'ar Bayero, amma baya Qur'ani. Ba mace aka kakka je jami'ar Bayero ba, amma da ka ba rayuwarka rabon primary da secondary school, wani ma har da IJMB, sannan ya je jami'a. To shi kuma Qur'ani me ya samu a cikin rayuwarka? Qur'ani me ya samu a cikin rayuwarka? Yaya kake gudanar da rayuwarka game da Alƙur'ani?
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.